أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A wannan maktabar tamu ta Shawakalli na Diniyat, kamar yadda muka saba muna watsa abubuwan da ya shafi addinin Musulunci wanda zai amfani ɗaliban ilimi da sauran mabukata a lokaci zuwa lokaci. Duk abin da ya shafi addini wanda muka ga lokacinsa ya zo ko zai amfani al'umma, muna yi. To, a wannan lokacin ina so in sake canza wani sabon salo, mu sake cire wani ɓangare da za mu dinga koya mutane wasu abubuwa, abin da ya shafi musamman a ilimin kwamfuta, ilimin solar, electronic, gwargwadon ikonmu. Kamar yadda kullum muke faɗa a wannan maktabar tamu, abubuwan da muke muna yi ne bisa ga ka'idan ballighu anni walau aya, wato in ta ɓangaren addini ne. Amma ta ɓangaren duniya ne, duk abin da muke yi mu a tunaninmu shine kawai babu wani abu na duniya, kowane irin abu idan ka sa Allah a cikin, mai da malamai suke faɗa, ko da al'ada ce, niyya mai kyau yana zamar da shi ibada. To mu duk abin da muke yi, ko da kana ganin na duniya ne, to mu fa mun lahirantar da shi. Ko da abin kana ganin na duniya ne, to mu mun fi so mu sa Allah a ciki bisa ka'idan kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To akwai wasu ilmuka masu amfani wanda zai amfani ɗaliban ilimi ire-ire na, ko ya amfani a ɗalibanmu na wannan makarantan wanda suke so su koyi ilimin zamani. To ɗan irin abubuwan da Allah ya sanar da mu, abin da ya shafi ɓangaren kwamfuta. Kwamfuta, aka ce kwamfuta ilimi ne mai tsawo, mai girma. To dukkan wani ɓangarorinsa, abin da ya shafi networking ne, abin da ya shafi programming ne, abin da ya shafi engineering ne, abin da ya shafi operating ɗin kwamfuta haka ne, a Microsoft Word ne, da dukkan wasu manhajoji dai gwargwadon iko. Kamar yadda kullum muke faɗa, ba don mun iya ba, amma dai na ga cewa akwai wani gurbi da nima ina ganin zan iya cikewa cikin karatuttukan da ya shafi ilimin kwamfuta ko na solar ko electronic, gwargwadon abin da na fi damuwa da shi. To in na samu, ina so in ba ɗalibai na. To a wannan karon ina so in yi amfani da irin wayannan kafafe na sada zumunta, abin da ya shafi Facebook, YouTube, WhatsApp da sauransu. To sai na ga ya dace mu buɗe wani ɓangare a cikin wannan makarantar namu mai albarka, a ɓangaren kuma Shawakalli na Shiridiniyat. Dama muna da ɓangaren koyar da kwamfuta da muke koya yara. To na ce to bari mu faɗaɗa abin, sannan mu buɗe channel na kanmu wanda mutum ya zo ya subscribing, ma'ana ya zama ɗalibin makarantar ta online kenan, ya shiga, to duk abubuwan da muka yi insha Allah zai dinga samunsa. Dama na yi alkawari insha Allahu in sallah ya wuce za mu fara wannan darasin. To gashi Allah ya kawo mu sallah, mun yi sallah lafiya kalau. To insha Allah za mu ci gaba da irin wannan darussan. Darasin kuma zai shafi abin da za mu fara da karatun kwamfuta. Menene shi kwamfuta? Muna da takardar da muka wallafa a ɗalibanmu na firamare a wannan makarantar. To shi za mu sa mu karanta, mu feɗe takardar, mu feɗe biri har jela, sannan mu zo mu shiga manhaja ta kamar su Microsoft Word ne, a Corel Draw ne, sannan abin da ya shafi ilimin solar ne, ilimin electronic ne, da duk wani abin da dai ni na je ilimi na ya gano. To insha Allah zan yi ƙoƙari in ba wa ɗaliban ilimi ta hanya mai sauƙi da kuma harshe na Hausa. Domin galibi wannan ilimukan nan da na faɗa gaba ɗaya ba za ka taɓa nutsewa a ciki ka ji daɗinsa ka more sa ba, sai in kana iya fahimtan harshe guda biyu, musamman a duniya wanda aka fi da shi shine Turanci ko Larabci. To mu insha Allah abin da muka koya duk za mu zo mu hawwala shi, mu mayar da shi Hausa, sannan sai mu faɗa. Yanzu misali, ko da akwai abubuwa da yawa, ko da tutorial ne, za ka iya samu da yawa a makarantu na kan intanet wanda suke watsa shi kyauta haka ko wani ma da kuɗi. To insha Allah mu muna da wayannan hanyoyin da yawa. Idan muka ɗauko irin wayannan abin ko muka koya, sai mu zo kuma mu sauwaƙa mutane ta hanya mai sauƙi da kuma harshen Hausa mu bayyana musu. Sannan akwai wasu abubuwa da ɗalibin ilimi ba zai iya samun sa ba, musamman ɗalibin ilimin da bai yarda da kashe kuɗi ba, to ba zai iya samun sa a sauƙi ba. To mu da yake insha Allah Allah ya taimaka mana, ba yabon kai ba, mun ɗan cire kuɗin, mun riga mun sa irin wayannan hanyoyin.
Wanda a online za ka iya karatuttuka da yawa. To mu muka je muka biya kuɗi muka samu wannan ilimin, mu kuma sai mu zo mu juya shi zuwa Hausa mu dinga ba ɗalibai kyauta. Kamar yadda na faɗa, zan yi haka ne ba don ina da ilimi ba, ba don na iya ba, amma kawai min babin gwada kai. Yawa, domin shi ilimi bayar da shi, malamai suka ce shine haɓakansa. Kana bayarwa iliminka yana haɓaka, kana samun challenges, kana samun wasu tambayoyi, abubuwa suna ɗaure ma kai, sai ka kullum kai ma kana ƙaruwa saɓanin mu koyi abin. Yanzu akwai abubuwa da yawa wanda gashi nan mun koye sa, amma da yake ba ma koyar da shi mun bari, sai kaga kullum yana ɓatawa. To sai na yi hikima ta hanyar da zan yi in koyar da wayannan abubuwan zuwa ga harshen Hausa in faɗa mabukata. To ni ma a ciki zan dinga yin bincike kuma zan dinga ƙaruwa. Wannan shine hadafi na farko. Hadafinmu na biyu kuma, duk wanda ya zo ya subscribing a cikin wannan channel ɗin da muka buɗe, wanda yanzu zan nuna, zan faɗi sunansa ga wanda bai iya shiga makarantar ko subscribing akan intanet ba, duk dai za mu nuna masa, ma'ana ka yi musharaka ka zama ɗalibin makarantar, ta yadda ko da kana a ina ne a bangon duniya kake, in dai wajen akwai insha Allahu sabis ɗin intanet, za ka iya hawa kan YouTube ko ka hau Facebook ka same mu ka duba abin da muke yaɗawa, kuma kyauta za ka dinga samun sa matuƙar kai ɗalibin makarantar ne. To abin kuma kamar yadda insha Allah niyan da na yi ɗin, muna so mu dinga yi sa kai tsaye, wanda in muka fara zan faɗi lokacin insha Allah ya kusa. Akwai lokacin da za mu dinga watsa kai tsaye, kana shiga Facebook za ka kalli abin kai tsaye, haka a YouTube ma kai tsaye. Daga baya kuma sai mu sake a saving nashi mu bari akan YouTube ko a Facebook ɗin, wanda ko daga baya ko da baka samu ka kalla kai tsaye ba, in ka shiga matuƙar kana da data za ka kalle sa. Kamar yadda na faɗa, ilimin kwamfuta, ilimin solar da kuma ilimin electronic gwargwadon iko, da kuma dukkan wani abu masu daɗi masu amfani na duniya da yake irin wannan ɓangarorin ina son shi sosai, ina yawan bibiyan sa. To insha Allah duk wani abin da na samu ba zan yi rowa an gana ba wa ɗaliban wannan makarantar ba. To amma babban abin da muke so na farko, ka zama ɗalibin makarantar. To in ka ce ta ya za ka zama ɗalibin makarantar nan, shine abin da yanzu nake so in nuna maka. Kana da waya ko kana da kwamfuta, farko dai kamar yadda za ka dinga kallo, za ka shiga wayanka, ka je ina, ka je YouTube. Gashi nan zan buɗe YouTube. Idan ka je YouTube, to yanzu za ka ga cewa ga sunan dai wayannan abubuwan da automatically kawai kana shiga YouTube dama za ka kalli bidiyoyi. To sai ka zo nan wajen, duk inda nake taɓawa mutum sai dinga kula da shi, wajen da aka rubuta search YouTube. To wajen search YouTube gashi kana ganin wani cursor yana blinking, sai ka rubuta Shawakat. To gashi nan Shawakat, sannan sai ka rubuta kwamfuta. Gashi nan ku duba yadda na rubuta Shawakat Kwamfuta. To sai ka danna abin search nema. To sai ka ga ya kama, gashi nan za ka ga Shawakat Kwamfuta. Gashi nan kana ganin wani dodo a zaune da kwamfuta a gabansa. To wannan shine channel ɗin namu, Shawakat Kwamfuta. In dai ka rubuta daidai ya kama wannan dodon, shikenan sai ka taɓa kan dodon. Kana taɓa gashi nan dai ka shiga cikin filin a makarantarmu. Wannan shine inda za mu dinga koyarwa. To in kana so ka zama ɗan makarantar, yanzu dai ba mu ɗora bidiyo da yawa ba, za ku ga ga wani bidiyo nan na Larabci guda ɗaya a sama, gashi kuma hafla karo na huɗu, number 2, ga number 1. Kafin mu fara ɗaura muku wasu abubuwa, wannan dai so min taɓi ko kuma da muka buɗe channel ɗin ne muka ɗaura wayannan abubuwan. To sai ka zo misali ka buɗe wani abu ɗaya daga cikin nan. Muƙaddara wannan ka zo ga bidiyon mu, sai ka buɗe wannan bidiyon. Kana buɗe bidiyon nan sai ka ga in ka tsaya gashi nan zai fara nuna maka ga abin da yake yi. To ya za ka yi? Sai ka zo nan wajen inda aka rubuta subscribe a gaban Shawakat Kwamfuta, za ka ga an rubuta, bari in kase muryan nan. Sai ka ga an rubuta me subscribe, sai ka danna. Gashi na danna, kaga ya rubuta min subscribe, ya sa E da D. To sai ka ga a gabansa akwai ɗan abin nan. Bari mu yi abin yadda yawwa, wannan wajen kenan. Kun gani da fari asali ba subscribe ɗin, amma da na danna sai ya rubuta subscribe. To a kusa da shi kuma gashi nan a gabansa akwai wani menene, akwai kararrawa. Wannan kararrawan nan sai ka zo ka danna shi. Ku duba na danna kararrawan, yawwa, bari in yi wannan.
In na danna kararrawan, yauwa, bari in sake yi. Yanzu in yi unsubscribe. Yanzu za ku ga inda aka sa jan abun nan aka rubuta subscribe, sai ka zo ka danna. Za ku ga ya sa D a ED. To yanzu ka zama ɗan makaranta kenan. Yanzu ka yi rajista. To ya za a yi kuma ka sake duk lokacin da muka ɗaura bidiyo ya isa maka? Shine sai ka danna kararrawa. Za ku ga ga wani kararrawa a gaban subscribe ɗin, sai ka danna kansa. Sai ya nuna ma all a sama. Na biyu fa personalized, na uku fa none. To sai ka danna na farko all. Shikenan sai ka kararrawan ya kaɗa. To yanzu ka zama ɗan makaranta, ka yi mana rajista, mun san ka. Duk lokacin da na ɗaura wani bidiyo, to sai ka ga tini matuƙar ka buɗe YouTube naka ko kuma akwai data kana buɗewa, sai ka ji clean notification a sama kana duba, sai a ce ma Shaukat Computer ya yi karatu kaza, gashi nan ka buɗe. Kana buɗewa za ka gani, kuma za ka iya downloading ka ajiye ko da a cikin kwamfutan ka ko a wayanka. To lokacin da ka kalli bidiyon kuma ya burge ka, ka ji daɗin bidiyon, to akwai abin da ake ce masa like. Za ka ga gashi nan wajen da akwai hannu, bari in danna ku gani. Kun ga yanzu kamar dai na fita kenan. To amma yanzu in ka ga bidiyon ya yi maka daɗi, sai ka danna mana like. Wannan ma yana da amfani. Me ma'anan wannan like ɗin? Duk lokacin da muka kalli like ɗin da yawa, ma'ana ka'ai mutane sun ji daɗin wannan bidiyon suna so, to bari mu ƙara yin irinsa ko kuma mu ci gaba da ɗaura irin wayannan bidiyon domin yana burge mutane. In kuma ka ga bai burge ka ba, sai ka danna na gaban nan, shine menene? Dislike. Ka ce wannan bidiyon bai burge ni ba ko bana so. Amma dai kullum in ka ga bidiyon ya burge ka kuma kana so a yi ta sake nuna ma irinsa, ka danna mana like ɗin nan domin ya ƙara ma ƙarfin gwiwa. Sannan abu na gaba, in kana son ka yi wani ƙarin bayani, ko kuma misali, in kana so ka yi ƙarin bayani akan bidiyon ko ka faɗa mana wani abu ko tambaya, sai ka zo akwai inda gashi aka rubuta add a public comment, sai ka danna. To in ka danna, kaga ya ce ma add a public comment, sai ka rubuta abin da kake so ko ma me ka rubuta. Ko kuma ka ce na ji daɗin bidiyon nan, amma ku yi mana abu kaza kaza kaza, da ya kamata an yi kaza, da an yi kaza, ko ma me ka rubuta, sai ka sake danna nan wajen, shikenan ka tura mana. Muna zuwa muna buɗewa, sai mu ga cewa wane wane ɗalibin makarantar nan ya ga abin da ya faɗa. To mu ma sai mu ɗauka mu yi aiki da shi, in na gyara ne kuma mu gyara. Abu na gaba, za ka ga wani arrow. Za ku ga wani arrow wanda aka rubuta, bari in yi abin nan ɗin, wanda aka rubuta share. Wannan arrow nake nufi. Ku duba inda aka rubuta share. To in ka ji daɗin bidiyon nan kana so ka tura wani abokinka ne, wani group naku ne, su ma su ƙaru, sai ka zo ka danna share ɗin nan. Kana danna share ɗin nan, to sai ya kawo ma, bari mu gwada. In ka danna share, sai ka ga ya kawo maka, ya ce to ga inda kake so ka yi sharing, ma'ana kana so ka yi wa wasu musharaka su ma su ƙaru. Ga shi nan news feed, copy link, message, Gmail, waye ko WhatsApp. Kana dannawa sai ya tafi, ko Twitter, duk inda kake so ka tura dai sai ka tura, ka yi musu sharing. Shine amfaninsa. Na gaban nan kuma fa za ku ga an rubuta download. Shi ma bari mu gwada mu gani. To za ku ga an rubuta me? Download. To download ɗin nan, ka ga bidiyon ya yi maka daɗi, kawai shikenan sai ka danna shi. Kana danna shi, shikenan sai ya fara saukarwa, sai ya zauna akan wayanka. Ko da baka da data, dan yanzu ya riga ya zama offline, lokacin da ka buɗe YouTube naka sai ka shiga wajen bidiyoyi, sai ka kalli abin da za ka kalla, ya zauna akan wayanka kenan. Wani lokaci kuma za ka ga kana son ka yi saving ɗin wannan bidiyon daga baya ka gani. To ga wani waje da aka sa plus, sai aka rubuta save, sai ka danna, shikenan yayi saving kenan. Idan kuma kana son ƙarin bayani, wataran za mu iya ce ma mun rubuta abu kaza ko mun faɗi wani abu kaza ko mun ba da link kaza, sai ka duba wajen comment ko kuma ka duba abin nan ɗin description. To za ka zo ka danna kan wannan sunan wannan ɗin, za ku ga hafla karo na huɗu na 2 shi muka buɗe, sai ka danna kansa. Ko kuma in ba kansa ka danna ba, sai ka zo ga wani arrow a gabansa sai ka danna, ko kuma ka danna kan sunan ko ma me, ga wani kibiya a gaba gashi na danna yadda yake yi, ko kuma ka danna kan bidiyon sunan kenan, sai ka ga a ƙasa gashi nan an ce ma publish on February 2, sai ka ga 2020 Shawakat. Duk dai gashi nan bayanan da ya shafi wannan bidiyo ɗin kana gani. To a taƙaice Babban abin da nake so ka fahimta a cikin nan, abin da muke so ka yi na farko dai, kamar yadda na faɗa, bari in sake koma baya in yi unsubscribe a nan ga wanda bai sani ba. Amma duk wanda dai yana, insha Allah, yana shiga YouTube ya riga ya san wayannan abubuwa, amma ga wanda bai sani ba, bari in yi da zane ya gani. Na farko, me amfanin nan muka ce shine subscribe, inda na yi zane kore zan ce ko me ɗin nan, in ka danna wajen zai nuna ma me zai ce ma subscribe, zai sa ma D. Bari ku gani in na yi. Yawwa, ka zama ɗan makaranta kenan. To, abu na biyu, to idan aka sa sabon bidiyo, ta ya zan gane cewa an sa sabon bidiyo har na samu? To ku duba wajen jan abin nan, ku duba wajen kararrawan nan, sai ka zo kan kararrawan sai ka danna. Bari in na danna sai ku gani. To kun gani ya nuna min, sai in ɗauki all na sama, all. Shikenan, na zama ɗan makaranta. Duk bidiyon da aka ɗaura kowane iri ne, ka ce a sanar da ni. Idan ka gani ya yi maka, sai ka danna mana like. To ya za ka danna like? Shi ma sai ka gani, bari mu gani. In ka ga bidiyon ya burge ka, sai ka danna mana like. To ga like ɗin nan, kun ga wannan wajen da na yi zane nan inda ya ɗaura hannu ya yi haka, sai ka zo ka danna. In kuma bidiyon bai yi maka ba, to sai ka danna dislike. Amma ba ma fatan insha Allah mu ɗaura bidiyo bai yi maka ba. In kuma kana so ka tura wasu group su ma su amfana, sai ka danna share, sai ka ga inda za ka tura. Idan kuma kana so ka yi downloading ya zo na wayanka, sai ka danna nan wajen download. Idan kuma kana so ka yi saving ɗin shi ya zauna kawai ba tare da nan gaba in ka buɗe ka kalle shi kai a gaba yanzu ko kana wani aiki, to sai ka zo inda aka rubuta menene, save. To a taƙaice wannan shine bayanin da nake so na yi. Insha Allahu muna buƙatan subscribers da yawa. Duk wanda yake da wannan kwaɗayin ya zo ya shiga makarantar nan ya yi subscribing ya jira mu. Yanzu insha Allah muka samu sarari tun da sallah ya wuce, za mu fara ɗaura duk abin da insha Allahu ɗalibin ilimi dai ire-ire na ko na ƙasa da ni wanda za su amfana da shi bi iznillahi. In kana da tambaya ko kuma wani abin da kake so ka koya na kwamfuta ko na wani abu, insha Allah ka tambaye mu. In muka ga cewa mai yiwuwa ne, za mu koya maka shi ka gani. In muka ga abin cewa ba na a ɗaura bidiyo ba ne, domin a wani abin sirri ne, wani abun kuma misali a ce yinsa akwai wahala sai an kashe kuɗi, to za mu iya ce ma ka zo ka same mu gwargwadon yadda za mu ɗauki wasu kayan aiki da kashe kuɗi, za mu yi kaza, to ka zo ka biya kaza a koya ma, ko da kai ɗaya ne za mu iya yi. Amma insha Allah dukkan wani abu dai wanda zai iya burge ka da yawa za mu iya ɗaurawa. To muna jiran ku nan.